إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yan wayan zaka muna safiyar Asabar ne, safiyar 27 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1443 daidai, wanda ya daidai da 28 ga watan biyar shekara ta 2022. Wannan kuma in Allah da shi ne kaset na 14 cikin jeren karatuka da ake gabatarwa daga cikin littafin al-Imam al-Ajurri rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine tauhidi addinin annabawa. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani ya gina ta kadai don cimma manufofinsa na da'awa, da fatan Allah i da nufi, mu kuma Allah shige mana gaba ya sa mana hannu. In ba manta ba 'yan uwa, a karatu da muka tsaya kafin tafiya hutu, muna karanto muƙaddima ne da Malam Walid yi ga wannan littafi namu na littafin ash-shari'a din, wanda a muƙaddima an karanta kasa wajen guda 10 ko 11, 12 ma, wanda mun ji maganganu da yawa game da hanyar salaf da aƙidar salaf, cewa wannan ita ce hanya kaɗai ta tsira, ita ce kuma annabi ya sani, ita ce kuma sahabbai suka sani, dukkan ita suka yi. Sannan mun karanta irin gwagwarmaya da malaman salaf suka sha akan wannan aƙida, da yadda 'yan bid'a kala-kala da nau'insu suka daraba malaman hadisi akan wannan aƙida ɗin, da yadda kuma ƙarshe dai wal aqibatu lil muttaqina, wato kyakkyawan ƙarshe ya zama na malaman hadisi ne, Allah ya bar abatarsu har ya zuwa yau. Sannan mun tattauna bambanci tsakanin malaman hadisi da ma'akhaz nasu, wato wanda suke ɗebo abubuwansu, da kuma sauran 'yan bid'a da sannan masu bin son zuciyarsu. Sannan mun tattauna cewa saɓan da ke tsakanin malaman Ahlus sunna, malaman salaf da sauran wayannan 'yan bid'a ba fa saɓani ba ne na furu'a da ake faɗa cewa duk aƙida ɗaya ne, amma an sha bamban akan al'amarin da ya shafi furu'a ne. Mun tattauna cewa ba wannan ba magana ba haka take ba. Akwai inda yake saɓani a furu'a, amma inda ake ja in ja akan aƙida ne. Mun faɗi wannan magana cewa kuma hanya wadda ke in ka kalla wadda ke miƙaƙƙiya, to tana ta da malaman hadisi ne, su ne kaɗai kaga suna wahal da kansu su yi tafiya gari ya gari, su kashe kuɗinsu, su kashe rayuwarsu wajen haɗa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Har muka yi bayan cewa alhamdulillah za ga cewa malaman da ake tutiya da su a duniya suka addinin aiki addinin musulunci hidima, za ga cewa dukkan su malamai ne salaf, Ahlus sunna, malaman hadisi. Misali in ka ɗauka tun daga kan wato wani littafin da shara Sahih Bukhari, littafi ne wanda aqida gare shi aqidatu salafus salih, kuma ya rubutu akan haka a cikin littafin sanin Sahih Bukhari da Khalqu Af'al Ibadi da sauran littafansa. Haka na Imam Muslim Ibn Hajjaj mai littafin Muslim, aqida salafiya gare shi, shi ma bai da aqida ta yan bid'a.
Haka nan Imam Abu Dauda, Imam Tirmizi, Ibn Majah, Nasa'i, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad bin Hanbal, duka waɗannan malaman kaf ɗinsu ba wani ɗan bid'a da ɗauke wata aƙida ta ash'ariyanci ko mu'tazilanci ko kullabiyanci, ballantana shi'anci. Dukansu mu'mine ne, Ahlus sunna salafiyuna da aƙida nagartacciya. Ina fatan fahimta. Wannan kaɗai ya isa na maka nagarta aqidatu salafus salih. Sannan su ne kaɗai duk inda suke kakan same su akan manufa guda ɗaya. Jama'a, na fatan fahimta. To ƙarshe dai muka karanta wato tubalan da Imamul Ajuri ya gina wannan littafi nasa na ash-shari'a. Mun ji cewa ya gina littafinsa ne akan sanin Allah Maɗaukakin sarki, sanin da ke haskaka zuciya, ya sa zuciya ta ringa ganin girman Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine focus na farko a cikin littafin nasa. Sannan sanin manzon Allah sallallahu alaihi, mataki na biyu kenan ko tubali na biyu, sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sanin wanda zai haifan maka da ƙaunar manzon Allah a zuciya da kuma girmama manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama, da kuma gabatar da ɗa'arsa da biyayya gare shi akan dukkan wani wanda ba shi manzon Allah ɗin ba sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Kamar yadda sahabbai suka san manzon Allah, suka girmama shi, zuciya suka zukatan suka cika da ƙaunan manzon Allah da girmama shi. To haka Imamu Ajuri ƙoƙari sosai wajen kafa wannan da ƙarara bayani akan ita wannan mas'ala. Sannan abu na uku, tubalin da malami gina wannan littafi nasa shine sanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda su ne mafiya alkhairin halitta bayan annabawan Allah. Wa'annan wanda suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a halin daɗi da halin ƙunci, waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya masu shaida cewa idan aka yi imani da irin imaninsu an shiryu, inda Allah ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Sannan ya kawo malai kawo mana bayanai daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen siffata sahabbai din. Aliyu dan Abi Talib, Allah ƙara masa yadda, da kanshi yake cewa ban ga wasu mutane suke kama da sahabban manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Mutane ne wanda suke kwana kansu yayi ƙura, yayi barin gizo, idan sun yi jazar, ba dan komai ba saboda sun kwana sallah da karatun Alƙur'ani. Aliyu dan Abi Talib ya ce ba mu ga irinsu ba. Dan Mas'ud kuma shi ma ya kawo nashi magana cewa Abdullah dan Mas'ud, lalle Allah Maɗaukakin sarki ya dubi zukatan bayi sai ga ba zuciya da tafi kyau da nagarta irin zuciya Annabi Muhammad, sai Allah Maɗaukakin sarki ya aiko Annabi Muhammad a matsayin annabi. Ya duba zukatan bayi ba ya ga ba zukatan da suka fi kyau irin zukatan sabon manzon Allah, sai haɗa su da manzon Allah dan aikin wannan addinin musulunci din. Abdullah dan Mas'ud yake cewa duk abin da waɗannan mu'mini sahabbai su gani mai kyau, mai kyau ne a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Duk abin ko suka kyamace shi, to abin kyama ne a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Haka nan Imam Ajuri ci gaba da kawo maganganu na magabata game da sanin kima, daraja da sanin cewa ba za addinin musulunci babu sahabban manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. To abu na huɗu da ya cike da shi, abin da ya gina littafi a kansa wanda ya tsananta bayani ya tsawaita a kai, shine tsoratar da mutane musulmai daga rarrabuwa a cikin addini. Wannan ya kama aƙida kaza, wance ya kama aƙida kaza. A matsala ɗaya ta aƙida sai a ce wani ga inda ya nufa, wani inda ya nufa, wanda kuma ba zai akan aƙida a samu rabuwa akan shi ba. Ina fata an fahimta. Wannan ya ce Allah yana sama, sama al'arshi, wani ya ce Allah na ko'ina, wani kuma ya ce shi ba zai ce komai ba. Wannan kuskure ne babba wanda an rabu a kansa. A siffofin Allah da sunan Allah an rabu a kansa game da ilmu abin al-gaibiyat, abin da Allah ya ba labari, annabi ya ba labari na gaibu wanda cewa za su faru nan gaba, duka an samu rarrabuwa a kai. To Imamul Ajuri ya ƙoƙari kawo nassoshi na Qur'ani da hadisai waɗanda suke tsoratar da musulmai daga rabuwa, ma'ana da kama abubuwan da suke ba karantarwa annabi da sabon manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama. Ya yi ƙoƙari sosai wajen tabbatar da wannan matsala ɗin. A nan muka kwana, muka cike da addu'ar da malai akan a wancan karatu da aka ƙare. Ina fatan fahimta. Abin da muka ce shine in mun zo za mu karanta menene yasa Imam al-Ajuri ya rubuta littafin nan a wannan lokacin.
A wannan zamanin nasa, duk da ba mai tarihin shi ba, amma me ba'ith ya taimaka masa wajen bari ya ga ya tashi shi ma ya rubutu a cikin littafin aqida sunna? Me yasa wannan abun? To za mu kanta daga cikin wannan littafi din na wannan ta haƙiƙi da taliki na shi Malam Walidu, inda malam yake ta sababu ta'alifi hadal kitabi, dalilin rubuta wannan littafi na ash-shari'a, ya ce lam yadhkur lana al-mu'allif fa sababan mubasharan. Shi mai littafi Imam al-Ajurri kai tsaye bai ambata mana dalilin da yasa ya rubuta ba. Kaga wani zai rubuto ce na rubuta littafi ne saboda an tambaye ni in rubuta. Malamai suna haka ko kuma ce a saboda matsala kaza ta taso na rubuta. Ina fata an fahimci wannan abun. To a shi bai faɗi irin wannan ƙarar ba, sai ce li ta'alif hadal kitabi ash-shari'a nastati'u an najzima bihi, wanda za mu iya samun dama mu yanke kai tsaye mu ce ga dalilin rubuta littafi din, wa nahsirahu fihi, mu takaitar da manufar akan wannan abin da shi ya faɗa. Illa anna alwajib alladhi faradahu Allah ta'ala ala ahli ilmi, sai dai wajibin da Allah madaukakin sarki faranta mu abota ilimi, wal mithaq alladhi akhadahu alaihim, da kuma alƙawarin da Allah madaukakin sarki ya ɗauka akan su musulmai shine wa idh akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba la tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Sai malaika wannan ayacin sura Al-Imran, inda Allah madaukakin sarki ke cewa ka ambaci lokacin da Allah madaukakin sarki ya anshi alƙawarin waɗannan da aka bai littafi, ma'ana malamai kenan, la tubayyinunnahu, cewa lalle za ku bayyanar da ilimi, za ku bayyanar da addinin Allah linnas ga mutane, wala taktumunahu, cewa ba za ku ɓoye ilimi ba, ba za ku ɓoye gaskiya ba. Wannan alƙawarin da Allah ɗauka da malamai kenan. Wanda yake malami ne, Allah ba shi dama zai karantar da mutane, yana da ilimin da zai karantar, to ya kamata mutane su sani cewa wani aiki ne Allah ya ɗora musu su wayannan malamai ɗin. Kuma wajibin da ke kansu shine ba su zama masu zigza ba, su zama masu bayyana abin da Allah ya ce a bayyana, su bayyanar da gaskiya su goyi bayanta, su bayyana ƙarya da zalunci da rashin daidai su kuma tsaya akan ruguza wannan abin. Wannan yana daga cikin aikin malamai. Amma baya daga cikin aikin malamai wato biyewa buƙatun zuciyarsu, inda ya zama zai zama masu mai amfani a rayuwarsu ya zama suna nan suna magana a kai, inda bai zai musu amfani ba ko da akwai yarda Allah a ciki, a ga sun koma gefe sun kama nan, ba siffan malamai na gari ba ne. Dama malamai akwai malamai rabbaniyuna, malaman kirki, kuma akwai malamai na banza. Yadda ake da jahilan kirki, akwai na banza kuma jahilai. Ma'anar jahilin kirki, wanda ya tsaya matsayin sa shi jahili ne, yana zuwa tambayi malamai a ce mai kaza da kyau, kaza bari ba kyau, ya bi ya bari. Wannan jahili ne, to amma kuma mutumin kirki ne ko? To akwai na banza wanda shi jahili ne kuma faɗa dake da ilimin, faɗa yake da gaskiya. To haka a cikin malamai akwai mutanen kirki, akwai kuma mutanen banza. Ina fatan fahimta. Kamar da hadisi ya tabbata cewa ranar alkiyama za a samu wani mutum yana yawo da hanjin shi a cikin wuta. Malami ne a nan duniya, har annabi ya ce za ɗan wuta ce, to kai ba kai ne malam ba, ba kai ne mai wa'azin ƙasa, kai ne mai wa'azin mako, kai ne mai karatun littafi, mai tafsiri, ya ake kuma kai ka zo wuta? Mu dai mun san dalilin. Sai su ce su dai sun san dalilin zuwan su wuta, saboda ba su san karatu ba, su yi aiki da karatu ba, su kam sun cancanta shiga wuta. To amma kai ka karantar, ka sani duk dalilan cewa ka kauce wuta kana da shi, me ka wuta kuma? Ina fatan fahimta. Wannan abin tambaya ne kam. Sai ce eh, to abin da yasa a duniya yana faɗa ne ƙaulun bila amalin ne, yana faɗa amma ba tare da aiki da abin da ya faɗa ba. Ka ji abin da ya kawo shi wuta kenan. Ina fatan fahimta. To wannan wajibi ne ga malamai su gane alkhairin da Allah ya ba su na ilimi ya fi duk abin da yake duniya. Ina fatan fahimta. Su sani kuma jin daɗin duniya ba komai ba ne a jin daɗin lahira. An fahimci wannan abu? Lokacin da Bilkisu wannan mata ta fito ta jarba Annabi Sulaimana, cin hancin dukiya ta tara, aka haɗa gwalagwalai da dawaki da menene aka je aka yi Annabi Sulaimana dan ta mene? Ta bashi cin hanci ya ɗan yi shiru ba sai ya yaƙe ta ba.
Wa'azin da yake mata cewa ta zo ta musulunta, ina fatan kun yi tuno kissar. Alhuda huda ne ya tafiya a cikin fada Annabi Sulaiman bai faɗa ba. Garin tafiya shawagin shi kawai sai an wani gari, ga wata mata mai ƙasaitaccen mulki, tana da wani ƙaton gado na musamman, bai taɓa ganin irin shi ba. Yana gani amma sai ga kuma rana suke bautawa ba Allah ba. Sai kishi ya kama alhuda huda, ya tumbatsa ya kumbura, ya maze garzo gida. To kafin ya garzo Annabi Sulaiman ya waga bai gan shi ba. Kai ina huda huda? A ce ba a gan shi ba. Ina huda huda? Ba a gan shi ba. Oh, a cikin mulki ya isa tafiya ba tare da sanarwa ba. In ya je wani abu ya faru da shi fa, in wani abu kaza da kaza, to amma ni da kaina zan, Annabi Sulaiman ce zan maganin shi, zan mai azaba mai tsanani kuma in yanka shi kawai dan ya zama darasi ga wasu. Ana nan kawai sai ga huɗu da ya faɗo. Yana zuwa Annabi Sulaiman na magana, to kaga annaba mutane ne wanda suke masu adalci, sai da ya tambaye shi ina ka tafi tukuna, ba ce ku kama shi, ina fata ku je ku yanka shi kawai ba. Sai ce me ina ka je, ya kaza da ka, sai ce ai tsaya ka ji Annabi Sulaimana, ai duk wannan magana ba ita ake ba, na je ga inda na je na tadda wata basarakiya ne tana mulki, ga ta da wani gado na mulki, Allah ya ba su komai, wa utiyat min kulli shay, kusan duk komai Allah ya ba su na rayuwa, suna zaune lafiya, akwai ruwa, akwai abinci, akwai arziki a garin. Amma ce ka san wani abu, Annabi Sulaiman ce ya ce abun takaici, ba Allah suke bauta ba, rana suke bautawa. Annabi Sulaiman sai kishin Allah sai kama shi, kai rana eh, ce maza maza ka zo ka koma. Annabi Sulaiman sai aka rubuta mene takarda, a je a rubuta masa cewa su zo su musulunta, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahi rahmanir rahim, Allah ta'alu alayya wa atuni muslimina. Je ka kai masu wannan wasiƙa. To mulki Annabi Sulaiman dama ya yaɗu duniya an san da shi. Shikenan je kai masu wannan takarda din, suna mitin ya jefa masu takarda huda huda din. Kaga ya tsira ba magana yanka shi yanzu. Ina fata an fahimta. Yanzu an ɗauke magana, yanzu maganar tauhidi ne da aƙida kawai. Ana zuwa aka jefa ta gani, ta karanta, da yake mace ce mai hankali, ba fa duka mata ne ba su da hankali ba. Sai ta dubi sarakun ƴan fada, ce ya ƴan fada ga wasiƙar da aka aiko mu da ita. Innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim, Allah ta'alu alaihi wa atuni muslimina. Ma kuntu qadatan amran hatta tashhaduna. Sai kun ba da nasu, kun ba da naku shawarar da view din akai. Me kuke gani za mu ba da amsa? Kun mace abin nan? Kaga irin magana da muka yi kan sarkin musulmi. In abu ya taso kamata ya ringa tuntuɓa, yana da ƙwararrun malamai a Najeriya wanda su taimake shi komai. Amma kaga sai abu kawai sai ai ba tare da sanin malaman ƙasar ba, wanda kuskure ne zai ta samun kurakurai kan irin haka. Allah shi kiyaye, Allah ya ɗora shi akan abin da yake daidai. Sannan shikenan sai ta ce to me za ku shawara? Suka ba da shawara, to muhallin shahidi sun nuna mata suna fa da ƙarfi, suna da rundunar sojoji, sun ƙware, suna da iya yaƙi. In ta ce aje a yaƙin za a yi kawai. Amma sai ta ga kai wannan mulkin ya fi ƙarfin mulki na, har da tsuntsaye yake aikowa. Ta ce to amma bari mu gani Allah yake ko ba Allah ba. Idan ba Allah yake ba mu kuma za mu yaƙe shi, za mu tana in Allah yake kuma ba mu iya da shi ba. Sai ce bar ta aika da cin hanci. Wa inni mursilatun ilayhim bi hadiyatin fanadatun bima yarji'ul mursaluna ko? Ta ce zan haka masu dukiya haka akai. To da aka kai dukiyar, mai Annabi Sulaiman ya ce atumidduna ni bi malin, yanzu ni za ku kawar da hankali na daga aikin Allah saboda dukiya? Sai ce mene? Fama atani Allahu khairu mimma atakum. Abinda Allah ya bani na annabta, abin da Allah ya bani na da'awa zuwa ga addini da ilimi, wallahi ya fi alkhairi fiye da wani abin da kuka kawo na duniya. Don haka Annabi Sulaiman sai fusata ya ce a mai da amsa, muna nan za mu yaƙe su. To mahalisha magana ke faɗa shine kai da Allah ya baka ilimi na Ƙur'ani, na hadisi, na fiƙihu, na abubuwa, ka iya yadda da cewa Allah ya maka na baiwa, Allah ya maka arziki, ka gode wa Allah akan wani abu. Wannan duniya da kake gani ka aje ta, ku tsaya wa Allah, Allah sai ya tsaya muku. Ku tsaya wa gaskiya, sai Allah ya tsaya muku. Ko da ta kai ga rayukanku za su sulwanta ne malamai, Gara rayukan su sulwanta kuna kare gaskiya. Sai Allah ba ku kyakkyawar rayuwar alkiyama. Amma in kuka ki tsayawa gaskiya ku kare ta, wannan ba zai hana ku mutuwa ba. Iyaka ku ce za ku ɗan samu 'yan kuɗaɗe, za ku samu kuɗaɗe daga gwamnatoci, za ku samu kuɗaɗe daga 'yan siyasa, za ku samu kuɗaɗe daga NGOs, a ce ku ne mutanen kirki. Amerika ta baka kujerar Maka, ta baka kuɗi. Za ka iya samun wannan abubuwa ɗin. To amma fa kai asarar lahira, ya kai malam, ya kai ustazu. Ka sani Allah ya ɗauki tun da ya baka ilimi. Ba wai sai Allah za ce kai eh malam wani eh na baka ilimi amana ce gare ka, sai ba sai ya faɗa maka ka ba, ai kai malami ne ka sani. La tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Kuma ko mutane za su ji daɗi ko ba za su ji daɗi ba, wajibin da ke kan malamai shine su karantar da mutane shari'ar Allah, su karantar da haƙiƙanin gaske da Allah aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ita. Jama'a na fata an fahimci wannan abin. To don haka malam ke cewa duk da malam bai faɗa ba dalilin sa shi rubuta littafin nan, to amma fa aiki ne akan malamai cewa lalle sai sun bayyanar da gaskiya, ba za su ɓoye gaskiya ba. Jama'a na fata an fahimta. Jama'a ba kwa mamakin yadda abu ke faruwa a ƙasar nan tamu, yadda ake ke faruwa. Abun mamaki a ce an kashe wata arniya don ta yi tsokala, ta zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a gari na Khalifa Shehu Usman Dan Fodio a Sokoto, wanda kashi 99 musulmai ne indijin na wannan gari din. Ina fatan fahimta. An kashe ta saboda wannan provoking da ta yi fusatar da mutane, tsokala ta yi. Jama'a an san cewa da aka kashe ta ba an kashe ta don ta ce in the name of Jesus ba ne, ba don ta zo ta yi sabis ɗinta na Kiristanci ba ne. Ina fatan fahimta. Ba don ta rataye cross ba ne, ba don ta riƙe Bible ba ne, saboda wancan iskancin da ta yi ne fa. Wanda wannan abin da ta yi, ko da Bahaushe ne musulmi ko Bafulatani, wannan abin disan hukuncin da za a mai kenan fa. Amma ba kwa mamaki yadda CAN ta ɗauki abin na ragama abin, ƙungiyar CAN ta Najeriya ta ɗauki ragama abin gadan-gadan, har da cewa za ta kai har da kai ƙara kotun duniya, har da cewa za su fito zanga-zanga. Ita CAN wacce irin mahaukaciyar ƙungiya ce? Ke kika aiko ta ta yi? Kuma abin da aka yi mata saboda ta yi wani abu na Kiristanci ne? A Kiristanci akwai zagin Annabi ne? Ina fata kun fahimta, akwai shi na ciki? Ta yi haka ne sa kuka shiga zanga-zanga? To abin da zai baka takaici, yadda musulmanmu daga cikin sarakuna da shugabanni suka fito, wai nan da nan sai ka gwamnan Sokoto ya kira Kiristoci, wai zai ba lalashe su. Nan me zai kira Kiristoci lalashe su? Yana da kes da Kiristoci ne abin? Abin bai da alaka da Kiristoci, yana da alaka da wata mara kunya da ta tsiwa ne, ba a musamman saboda wani addini ba ne, amma saboda mutuwar ƙwaƙwalwa. Sarki sai ga wannan ya kira Kiristoci wai a zauna a su a lalashe su. Na me za a lalashe su? Suna da alaka da kes ɗin ne? Sai ga kuma sarkin musulmi yana fito yana magana ɓatanci akan wadda ta yi abin, wadda an kashe ta. Sai ga wani mashirmanci wannan Dr. Ahmad Gumi ɗin nan ya fito yana magana cewa wanda masu kashe wannan mata ba su ji ƙanshin aljanna ba. A gidan uban wa? Wannan kafira mu'ahada wane ne wane? Ina mu'ahada a cikin Najeriya? Ina mu'ahada a cikin Najeriya? Shi bai karanta ko da ai mu'ahada in suka yi wani abu za su warware wannan da aiki, suna warware wannan mu'ahada ɗin ba? Ina fatan fahimta. To amma a wannan munasaba Allah ya taimaki malaman Najeriya kaf, da ƴan ɗariƙa da Ahlus sunna, ƴan izala da suwa, duka bakin su ɗaya ne akan cewa wannan abin da aka ba daidai ba ne. Sai dai wannan faɗararren mutumin wanda yake albasa ba ta halin ruwa ba, shine kaɗai fanɗare, sai ɗalibin shi Sanusi, wane Sanusi Kalli ake ce da shi ko? Wanda shi dama wannan ya riga ya mutu. Ya ta surutu kan Almustafa, ashe baya da dalili, ya zo aka riƙe shi, zo BBC yana ba da haƙuri. Ina fatan fahimta. To.
To abin da ya baka takaici shine ana wannan case ɗin dan Allah ya bayyanar da gaskiyar lamari, sai ga su can wa'ancan mata, wata mata a ƙasar Anambra ta yi tafiya ta je an kama ta an kashe da ciki da 'ya'yanta ƙanana guda huɗu. Kai, wannan rashin imani da yawa yake jama'a. 'Ya'yanta guda huɗu da ita mace mai ciki. Duk duniya duk inda ka ga mace mai ciki ka tausaya mata, ko ƙabila ku ko ba ƙabila ka santa ko baka santa ba. Amma ka duba irin nunkufurci da kafirci ya zuga ta mutanen nan, wai ba su kalli mace mai ciki ba ce suka kashe. To ka duba wannan, ita ba ta kowa komai fa, ziyara ce za ta dawo, ƴaƴa ƙanana, in ita ma ka kadda tana bakin za ta yi, ƴaƴanta me suka sani ma tukuna? Aka kama aka kashe aka zubar a titi. Amma a munafincin ƙasar nan sai ka ji an yi shiru. A munafincin Najeriya, in banda Allah ya saka waɗannan matasa namu na musulmi 'yan social media sun tsaya tsayin daka, duka manyan ƙasar nan da sarakuna na gargajiya da wanda ake ce sarakuna musulunci da shugabannin siyasa, duk kowa ya shiru saboda munafunci. Saboda munafunci, saboda munafukai ne, zindiƙai ne. Sun yi shiru saboda can musulma aka kashe da 'ya'ya musulmai, nan kuma an kashe arna, wadda arniya ta zagi manzon Allah. Wato har wadda ta yi tsiwa ta zagi manzon Allah ta fi daraja akan musulma mai biyayya ga Allah, mata aure. Aure fa, kun san kima aure, a kashe ta. Ita gawata banda yara sun shiga tsuntsayin magana dan kaji an shiru. Wannan yara ƴan midiya, Allah saka muku da alkhairi. Kuma wallahi ku ci gaba fafatawa, kar ku saurari waɗannan gurɓataccen shugabannin daga cikin sarakuna na gargajiya da 'yan siyasa da waɗannan wani suka tara kuɗi a ƙasashen kudu ɗin. Ku daina sauraron waɗannan mutanen. Ku bi malamai, akwai su masu faɗin gaskiya akan matsalar. Ga gwamnatin Anambra ba ta abin da Waziri Tambuwal yi ba. Shiru suka yi, sai da suka ji wuta yara sun dame su da rubutu tukuna, sannan aka ce za a binciki. Har yau ba wanda aka ce an kama a matsalar. To in an kashe rai guda ɗaya an kamo wasu yara, wanda ya kashe guda huɗu ga su nan kuma hoton su ne suke aikin ana kallo. Saboda munafunci. Ko malamai kamata su fito fili su magana cewa wannan fa ba daidai ba ne. In ma akwai mu'ahada, mutum ɗaya suka kama kashe mana sun warware, ba wai mutum huɗu ba. Ko wannan ba shi ne karo na farko ba. Wannan duk tuɓosaranci ne, duk mutuwar ƙwaƙwalwa ne, lalacewa al'ummar musulmi da rashin zuciya da rashin sanin daraja kai da ƙima kai haifar da irin wannan abubuwa ɗin. Kuma wallahi wannan ba zaman lafiya ba ne. Ku Hausawa musulmai, na ce Hausawa musulmi ne saboda matsalar mun ga akwai hadda ƙabilanci, akwai ƙin addini, akwai ƙabilanci a ciki. Me ƙin addini a ciki shine na farko, in rikici haɗa su da mai doya akan doya, sai su je su ƙona masallaci. Abin kan cinikin doya, kaga harka ce ta business, amma me shafi masallaci sai a ƙona masallatai, a ƙona Ƙur'ani, abin da suke mana a kudu kenan. Na ce da ƙabilanci kuma shine in ga Bayarabe musulmi, ga Ibara musulmi, ga wata ƙabila musulmi, shi ba za a taɓa shi ba, sai ba Hausa Fulani. Ko kuma sai ku zauna, ko na irin waliyai ne, wani irin shirman banza da wofi ne wannan abun. Ina 'yan arewa masu surutu, ina Ango Abdullahi, ina Dr. Hakim Baba Ahmad, wanda suka ce su ne dattawan arewa, duk mun ji sun yi shiru. Ba za ku to ku yi magana ba? Sai in wani naku ya zama shugaba bin ku yadda kuke zo wani kuke da bakin magana. Sauran haƙoƙin musulmi da aka shefa, ba mu ga wani mutum ɗaya ya tashi daga nan ya ji Anambra ba cewa akan haƙƙin wannan mata sai an fito da shi ba. Munafiki ya mi Osinbajo, ba mu ga ya fito ya magana ba, sai da ya ga yana kamfen ba yanda zai rage shi ne yan wasu maganganu. Ina haƙƙin waɗannan mutane guda shida da aka kashe? Sai an biya diyyas, kuma sai an kamo waɗanda suka aka an hukunta su. Yadda aka kama wancan yara guda biyu a Sokoto, to lalle a kamo waɗanda suka yi wannan kisa su a hukunta su. Kuma lalle lallan kamata gwamnatin Najeriya ta ce sai an biya diyya waɗannan mutanen, kuma gwamnatin jiha za ta biya wannan diyya ɗin na kisan da aka wannan mata da wannan yara ɗin. Ina lauyoyin musulmi? Ga aiki ya same ku, ku fito ku shiga.
A shiga a yi rikici, a je amfanin karatun da kuka kenan, a kai su ƙara, a kai shi gwamnan ƙara, akwai gwamnatin jihar ƙara gaba ɗayanta. Shi fa gwamnan sai gashi fa yana nan yana nan satuka bai wuce biyu ba, sai gashi ya je ya kai wannan ɗan ta'addan Nnamdi Kanu har gidan yari, ya je ya kai mai mene, ya kai mai ziyara, yana rungumarsa, wai suna neman a ba su belin shi. Wanda duk wannan fitintun da ake na IPOB ɗin shi ya shuka ta kuma shi ke engineering ɗinta. Amma gwamnonin sun haɗe kai, ku kuma a nan arewa, gwamnonin arewa kun kasa haɗa kai akwai ƴarku da aka kashe musulma, ƴan uwarku. Gwamnan Kaduna shiru, gwamnan Kano shiru, gwamnan ina shiru, Maiduguri shiru, Sokoto shiru, Katsina shiru, Kebbi shiru, duka gwamnan Nasarawa kun yi shiru. An kashe taku. Su kuma za su haɗa kai gwamnonin yankin Inyamurai su zo da tsofaffin ministocinsu sun zo su ƙwaci nasu ɗanɗan ta'adda. Ku kuma taku ba ɗaya ta'adda ba ce, amma ba ku da bakin magana saboda munafunci. Sai ku zo kuma ku mammanna mana fosta ku ce wai kuna yi dan mu. Ƙarya ne, ba dan mu kuke siyasa ba, dan mu kuke mulki ba. Kuna dan ku ci kuɗi ne ku yi sata kawai, shi kenan abin da kuke yi. Allah shi yayi. To an ce mu yi zafi zafi ma wallahi zafi kaɗan ne, wannan ma kaɗan ne ciki. Kuma a lacca da muka yi game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi farin jakada, na muku wata magana mutane ba su lura da kyau ba. Ita ƙasar nan fa a cikin rubuɗi take. Allah ji kan Malam Jafar da a saka mai da alkhairi. Dama yau ta magana cewa fa mu fa an ɗana mu akan dole ne, dole dole za mu yaƙi ne fa. An ɗana mu akan wannan abun. Kun ga dai waɗannan Inyamuran su ne ke da hannu dumu-dumu wajen haɗa mana fitina a arewacin Najeriya. Suna da hannu wajen Boko Haram. Guda nawa aka kama a Maiduguri, guda nawa aka kama a ina, Bayelsa, Bauchi, wurare kaza, duk ba su aka kama ba da baba mai. Kan ku manta a Bayelsa aka kama wani ya je zai kona coci, yana Allahu akbar da jallabiya da kaya na musulmi, ana kama sai gashi ba musulmi ba ne ma, Inyamuri ne. Adamawa suka kai hari aka kama musulmai ne? Ba musulmai ba ne suka kai hari. Adamawa. A nan Bauchi ma an kama a coci, duk suna na sun san da wannan maganar. Haka nan a cikin Sambisa da can duk an kama su. Ba kwa maki wannan kama kama, ai Inyamurai sun fa Hausawa kuɗi. Me yasa ba a kama su? Me yasa ba a kama su? Sannan suwa suke safarar makaman da suke ake abun nan da su. Mu abin da muke cewa shine, kamar da ni a fahimta ta shine a keta Najeriya. Wallahi tallahi in dai ba za a zauna a tsarin constitution ɗin da ya tattala ba, constitution Najeriya ya tattala abubuwa cewa ga kowa ga haƙƙin shi, ga kowa ga haƙƙin shi. Na'am, in za a yi wani zama a tafi a haka ɗin, a zauna a kiyaye wani, in ba ka ba a kekketa Najeriya ɗin, kowa ya ɗebi nashi. Najeriya ta zama gida kaza, Yarbawa su ɗauki nasu, zai su yi ta tai Oduduwa ɗinsu, Biafra je su ta Biyafaransu. Mu kuma na 'yan Najeriya abin mu a Najeriya mu. In ma ba su yadda ba a sa wani sunan daban, abin mu zauna lafiya mai addinin mu. Kuma duk wani Inyamuri sai ya bar ƙasar mu, kore shi duka. Duk wanda ba mu sai koma ƙasar su, mu mu koma ƙasar mu. Mu zauna mu kaɗai, su ma su kuma su kaɗai, mun yadda. Ina fata an fahimci wannan abun. Amma za a ce kullum sai an kashe musulmai, kullum a ƙona masu masallatai, a ƙona masu dukiya, a masu kaza, a masu kaza. Kuma a ce wai akwai wani ana kyara constitution, ko kuma a ce wai ana maganar ɗauka a ɗauki doka a hannu. Su ba doka suke ɗauka a hannu ba? Wato abin da ke damun malaman da suke cewa wa ɗauki doka a hannu ma, saboda wasu ba su kalli wani ayoyi ba ne. Allah fa cewa fa man itada alaikum fa atadu alaihi mithli ma atada alaikum fa. In fa suka yi maku ta'addanci, ku masa irin da suka yi maku fa. Haka Allah ya ce, ba cewa ku saura ba. To mun gane su suna ɗaukar doka a hannu, mu sai mu aje dokar, sai mu ta bin doka dan mu raƙuma ne ko kuma tumaki ne a jamu da igiya kawai. Fa mastaqamu lakum fastaqimu lahum, sun tsaida mana ne. To da hannunsu dumu dumu a cikin wannan abun, duk ɓannar da ake. Kuma na faɗa wajen lacca cewa su suka kashe Sardauna, ba su Inyamuran ba ne suka haɗa kai duk fitinar da ake a Najeriya.
Da wannan tsine na kabila ake yi. Duk fitan da aka yi, kashe Sardauna, kashe suwaye suwaye, duk da hannunsu. Domin amfanin zama da wayannan mutanen, a raba ta mana, tsoron me muke ji? Ba ma tsoron a raba Najeriya. Addinin mu yana hannunmu, kuma bari a raba ɗin ku ga abin da zai biyo baya. Abin da muke expecting da 'yan majalisunmu da sanatoci in sun je majalisa shine motion na farko da suka shine maganar raba Najeriya. Kawai shikenan, a tashi a raba ta. Gada ɗaya ke a yanka ta kawai, kowa ya ɗauki nashi. Ko kuma da kuke wawaye ku je ku tare dukiya ku, ai ko wani karatu ne taɓa yi akan wata huɗu ba na yi. Muna jinjina, muna farin ciki cewa Allah ya ba mutanen mu dukiya irin su Dangote, Abdul Samad da suwaye, amma muna baƙin ciki aje dukiyarsu a can wajen da suka yi. Akwai huɗu da ne wani abu, muna farin ciki amma baƙin ciki mu sun je sun aje dukiyar da ba su da tabbas a ciki. Yanzu wannan kuɗin da Dangote ke kashe a refinery, in aka ce a raba ƙasar nan ta rikici ta waye? Kana gan za su ban mai ne? Inda Kano zai gina ta fa, ko ya mutu za su gada, 'ya'yan Kana sa ci gaje wani lamari. Allah shi kyauta. To malam sai ce wa idh akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinannahu lin-nas wa la taktumunahu. Wannan shi ne da Allah ya ɗauka ga malamai cewa lalle ilal za su bayyanar da gaskiya, za su bayyana littafi, ba za su ɓoye gaskiya ba. Malam ce to huwa sababul awwal alladhi narahu litasnif fi hadha al-kitab fi hadha al-babi. To muna ganin wannan aya da wannan alƙawari da Allah ya ɗauka malamai shi ne sanadi na farko da Allah da ya sa malam ya rubuta wannan littafi ɗin, ma'ana ƙoƙarin bayyanar da gaskiya da kuma faɗa da ƙarya. Fa ma tahtaja al-amru ila bayanin, duk sanda wani lamari ya buƙaci a bayani a rubutu a kansa, qama ahlul ilmi nushan lil umma, sai ma abota ilimi sai su tsayu saboda yi wa al'umma nasiha wa ta'aliman linnasi da kuma karantar da mutane, wa bayanan wa izhara lil haqqi, da bayani da fito da gaskiya fili, wa tajdidan lid-dini, da kuma sabanta addini, siyama idza ikhtalatatil umuru, musamman ma idan al'amara sun cakuɗe, to wajibi ne malamai su fito su bayani. Kuna ji malam, idan abuwa suka cakuɗe suka rincaɓe, ba cewa za to ana lokacin fitina jama'a, ai Allah kiyaye, Allah kiyaye, sai ka zama to ai abin ne sai dai Allah kiyaye, mutum ya shiru, wai ba zai magana ba. Me yasa ba zai magana ba? Yana tsoron kada aibata a ce ya cika zafi, kar a ce ya cika tsawon ra'ayin addinin musulunci, kada a hana shi dan abu da yake samu. Yana tsoron kada a harbe shi, sai da aka harba wasu sannan ka samu addini. Ina su Hamza ibn Abdul Muttalibi, sai da aka kashe sannan addini ya zauna. Ina su Mus'ab bin Umairi, ina su Talha, ina su Zubairu, ina su waye, ina su waye, ga su nan sai da suka kashe. Ka je ka tarihin Yarmouk da yaƙin Yamama, sai da wasu suka sadaukar da jinin sannan addini ya samu, ka samu kai ma. Dan me wai kai baka sadaukar da naka jinin ba saboda addini ya tsaya kafarsa? Ina fatan fahimta. To dole a bayyana gaskiya. Sanda abubuwa suka rincaɓe ƴan uwa, malamai tashi suke su bincike su fito su bayyana da gaskiya, ba jan baki suke su shiru ba. Washtabatil ahwalu ala nasi, duk lokacin da al'amhala suka zama da shubuha ga mutane, to malamai su fito su magana. Wa inda gurbatid dini, da lokacin da ya zama addini ya zama bako, har in an aikata wata sunna ko wani aiki sai mutane ganin wannan abin ya zama sabo, to a nan dole malamai su rubutu kuma su faɗa aji. Wa da'fal yaqini, da lokacin da mutane suka samu rauni ne yaqini. Ka duba rauni ne yaqini har a musulmai fa kuma su gan cewa wai dan me za a kashe wannan, dan ta zagi annabi, wai dan ta zagi annabi. Wannan in ba arnanci ba mutum zai faɗi wannan? In akwai kima manzon Allah ko yaya a zuciyar mutum, wallahi ba zai faɗin wannan maganar ba. Haka wata mata, wata jahilan mata a nan Kaduna ta fito na faɗa wai dan an zagi annabi wai ba hauka ba ne. Aka ce miki wannan hauka ne? Hukuncin musulunci ne aka tsayar. Ke ce mahaukaciya wadda ko hijabi bata iya sawa ba. Ina fata an fahimta. To duk sanda aka sami yaƙini yayi rauni al'umma, to malamai dole su tashi su sabanta su wanke mutane imaninsu. Wa ma'a zuhur fitan, kuma lokacin da fitintunu suka bayyana, faqad kanat atallat bi ra'siha fi asari timali ce to a zamanin shi al-Imam al-Ajuri duk waɗannan abin da suka fito aka suka bayyana ɗin nan, wato sun bayyana ƙarara a zamanin Imam Ajuri.
To wataƙila daga cikin dalilin da sai ya rubuta wannan littafi ɗin, mu ma yana daga cikin dalilin sa muka sa wannan littafi ɗin, ganin cewa ba a san aqidatu salaf ba daga yanabi ahal al'ula, daga wurin da maɓuɓɓugar sai suka ce to dole a sa littafi. Mun ga malamai sun bakantar da Riyadus Salihina, Dariqus Salihina, Bulugul Marami ba ma sosai ba, littafai dai wasu ga wasu littafai ake karanta, amma asalin littafan aqida fa irin su Kitabut Tauhid Ibn Khuzaima, irin su Ajuri, irin Kitabul Iman na Ibn Manda, da irin littafai dai ga sanan da malamai suka rubuta da isnadai zuwa ga har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yawa mutane ba san su ba ma. Malamai su za su karanta mutane wannan abun ba. To ana yaƙaɓɓanna da bid'a ne da karantar da littafan da kuma bayyanar da su. To wannan shine dalilin sa malam ya fito rubuta littafin sa, saboda banna, fitina, gurbatul islam, wane ne, siyasa ta lalace, wanda ya sa malam Ajuri rubuta littafin sa. Wa huwa nihayatul qurunil fadila, kuma wannan lokacin wa shine ƙarshen karnoni masu falala, shine shekara ta 300 bayan wucewar ta ne. Faqad qala alaihi salatu wassalam, dama manzon Allah sallallahu alaihi ya ce khairun nas qarni thumma alladhina yalun thumma athani thumma athalith thumma yaji'u qaumun la khaira fihim. Yace mafi alkhairin mutane su ne mutanen da ke zamani na, su ne sahabbai, ba wasu mutane suka fi wannan alkhairi. Sannan masu biye da su ne tabi'ai, sannan masu biye da su tabi'i tabi'ina. Annabi ya ce sannan wasu al'umma za su wanda babu alkhairi a cikin su, ma'ana babu alkhairi a mafi yawan su. Wannan hadisi hadisi ne hasan, Mal Nasiruddin Albani ya inganta kin Sayo Jami'u Saghir. An fahimta ko? Malai cewa min zalika ishtiharu fitnatul qaramida. Daga cikin fitintun da suka faru a zamanin Imam al-Ajurri wanda ya kai shi ga rubuta littafin nan, akwai fitinar qaramida. Ina fatan fahimta. Fitinar qaramida wasu kabila ne ko wasu jama'a ne, za mu bayani akan su insha Allah lokaci ya ba mu. Malam a nan ƙasa ya fara bayani game da suwaye qaramida, menene fitinar qaramida. Malam ke cewa al-qaramida hum firqatun badiniyatin ibahiyya. Qaramida wasu jama'a ne waɗanda suke masu ba aqidar badiniya. Me aqidar badiniya? Cewa wai ayoyi da hadisai da kake ji ɗin nan suna da ma'ana ta zahiri, suna da ma'ana ta ɓoye. To wanda aka umarci mutane sai ake da shi ne ma'ana ɓoye ɗin. In ka ce qul huwallahu ahad, sai ce wannan ma'ana ta zahiri ce, amma akwai wata ma'ana ɓoye, ma'ana kai kowa ma Allah ne. To wai ta waccan ta zahirin ba ita bace, wai ta ɓoye ta za a ke da ita. Sannan ibahiyya, komai a wajen sa halas ne, zina, shan giya, duk su yin karami da wannan aqida su ce. Tazumu anna lin-nususi batinan wa zahiran, wanda suke riya cewa wai nasoshin Qur'ani da sunna suna da zahiri da baɗini. Jama'a, duk abin da Allah ya saukar da abin da manzo Allah duka zahiri ne, ba wani baɗini a cikin sa. An fahimci abin ko? Wa fil ilahiyyati mustaqatun min ath-thanawiyya wal majus fil qawl bi ilahaini. Game da al'abin da ya shafi Allah madaukakin sarki, su karamida wato sun tsotso aqida su ne daga masu bautar gumaka da majusawa waɗanda suke cewa alloli guda biyu ne. Ina fatan fahimta. Wa min al-falasifatil yunan, suna samu aqida su ne daga falsafa ta Girkawa, fin nubuwati, game da annabta, ma tahrifin wa tagayrin fi baɗinin da kum fil baɗin, da ta da canje-canje da jirkita abubuwa cikin ɓoye. Wa mazhabuhum muwafiqun fi zahir lawafid, mazhabarsa a zahirin ka kalle ta tana dacewa da 'yan Shi'a, wa rawafid wa Shi'a, da Rafida da 'yan Shi'a. Malaci ka duwa Fada'ihul Batiniyya lil Ghazali. Al-Imam al-Ghazali wannan da ka sani, Abu Hamid, yana littafi suna Fada'ihul Batiniyya. Yana littafi ce to ka duba wannan, ya bayanin suwaye qaramida da alaƙarsu da aqidar Shi'a. Sai malam ce wai tulaqu alaihim, su dai wayannan mutane 'yan qaramida ana sakin wannan suna a kansa, ana nufin su dai shine al-Ismailiyya. Kukan ji an ce 'yan Shi'a Ismailiyya, ko ba haka ba? To su ne dai qaramidawa din. Wal baɗiniya, ana ce masu kuma baɗiniyawa. Wal qaramida, ana ce da su qarami. Za mu ji asalin suna ga wani mai suna Hamdanul Qurmudi, shi ne ake danganta zuwa ga shine founder na ita wannan aqida din. Wal Khurramiyya, arz Khurramiyya, wal Babikiyya, wal Muhammira, was Sabi'iyya, wat Ta'limiyya. Wannan dukkan su aqidu ne, ana kiran waɗannan su mutane da wannan suna din Al-Qaramida ibn Jawzi, Ibn Jawzi littafi suma Al-Qaramida di ya kawo wannan bayanai din. Ina fatan fahimta. Yaushe suka fara? Malace nash'at dawlatuhum fil Bahrain. Wannan daula ta Qaramidawa, wato har sai suka samu gwamnati ta zauna tsawon shekaru. Wannan gwamnati ta taso ne a ƙasar Bahrain. Wannan Bahrain da kake ji, Emir Council kenan ko? Ko ba shine Bahrain ba? Emir Council ko? Emirate me suke ce da wannan a daidai daular Larabawa ɗin nan? Yawwa, United Emirates ko? Yawwa. To suka taso watun sabu ila rajul min ahli Kufa yuqalu lahu Hamdan al-Qarmadi. Wannan aqida ta Qaramida ana danganta ta zuwa ga wani mutum ne ɗan ƙasar Kufa, ana ce shi Hamdan al-Qarmadi. Akhadha madhhabahu min al-Husayn al-Ahwazi adu atba'i Ubaidillah bin Maimun al-Qaddah, wanda ya anso wannan aqida ta yi daga wani mai suna Husayn al-Ahwazi, wanda ke ɗaya daga cikin mabiya Ubaidillah ɗan Maimun al-Qaddah. Fasara Hamdanu aslan min usuli da'awati Isma'ili al-Batiniyya. Shi wannan Hamdan ɗin sai zama shine asali daga cikin usul na aqidar Batiniyya. Yuraji, in ana so a gane wannan mutumin da kyau da aqidarsa, a kuma wannan mai su karatu mai suna wanda ta mai suna Dirasatun an Firaq fi Tarikil Muslimina al-Khawarij li Dr. Ahmad Jali. Ina fata an fahimta. Zaka samu ƙarin bayani akai insha Allah ta'ala. Za mu dawo bayani dalla dalla game da aqidar Qaramidawa da kuma irin ɓannansu, don mutane su san su waye, kuma su san irin waɗannan 'yan shi'an da ke Najeriya wani iri ne, ya alaƙa wannan 'yan shi'an Najeriya da wannan Ismailiya. Ina fata an fahimci wannan abun, don kada ku gafala ga tarihi a cikin littafan kuna da shi. Allah samu dace. Malam yake cewa za mu koma sama da shi. Malam yake cewa qala Ibn Kathir ko a sai yake cewa wa fi zalika zamani faqad dagaw. A wannan zamanin su Qaramidawa sun wuce iyaka, wa athu fil ardi fasadan, sun yawo wajen baɗa ɓanna a bayan ƙasa, wa nahabul ibada wal bilada, suka ƙwace bayi dukiyansu, suka ƙwace arzikin da ke garukan mutane, hatta inna wa fi sanatin 12 wa 300, har sai da zama a shekara ta 312 اعترض أبو طاهر الحسين ابن أبي سعيد الجباني القرمطي لعنه الله للحجيج وهم راجعون. Sai da wannan mai suna Abu Tahir Husainu ibn Abi Sa'id al-Junabi al-Qurmudi, dan aqida Qurmudawa, malice Allah ya tsine masa. Ina wanda cika ce ba a tsine, ba a zagi a cikin addini? Wai wasu ma suna cewa wai ba a zagi. Wannan la'ana Allah ba tsine masa wani. Idan mutum abin tsino ana tsine masa. Har annabi na tsinuwa ya zagi wani, amma sai ya ce wanda na zaga ba bai saki ba, Allah mai da abin ya zama alkhairi a gare shi. Wasu na so su aibata Malam Albani kan yayi ashar, wai yayi zagi. Ai kamawa take. Ina fatan fahimta. Amma in abin bai cancanta ba ne ka zage wanda bai cancanta ba, shine bai halarsa ba. Haka kawai musulmi lafiya ka zage shi. Annabi ya ce sabaru muslimi fusuqun. Allah kyauta. Wannan bakon mude malam yake cewa la'anahu Allah, Allah ya tsine masa. Ya bijiro wa suwa alhajiji wa muraji'un min baitillahi alharam. Suna dawowa alhazai sun je aikin hajji, suna dawowa daga aikin hajji sai wanda ya ɗauki sojojinsa ya je tara alhazai bayan Allah. Fa qatalahum, ya yaƙe su, wa qatala minhum khalqan kathiran. Wai fa yana ki da musulunci kuma ya kashe jama'a da yawa cikin alhazai. La ya'lamuhum illa Allah, ba wanda ya san adadin wanda ya kashe banna zubar da jinin su sai Allah madaukakin sarki. A wannan fitina ta sakara dawa sai ce wa asaran min nisa'im wa abna'im, wai kuma daga cikin matan alhazai fa, wai daga aikin hajji fa, wai musulmi ce ya je jihadi ya yaƙi musulmi kuma har ya kamo mata da yara, wai ya samo bayi, ya kama su ya mai da su bayi. Maktarahu, cikin abin da ya zaba, sai ce wasafa min amwali ma arada, ya duba dukiyarsa abin da yake so ya zaba. Fa kana mablagi ma akhadahu min al amwali, abin da ya ɗauka na dukiyar waɗannan alhazai zai kai ma ya bi alfi alfi dinarin, dinare miliyan 1, wa min al amtiati wal matajir na hau zalika, da sauran properties kaya, sai ya ɗauki kusan irin abin da ya kai na dinare miliyan 1. Kaga zan ce dinare miliyan ka ɗauka naira miliyan 1, kowane kuɗin sai an zauna a lissafi. Yanzu rubu dinar da ake sadaki da shi a Malikiya nawa ne ake? Ba ya kai 30,000 ba? Rubu dinar ko 30,000 da na?
Da 33. Sai kai times 4 nawa kenan? 120 ga 12, 132 kenan. Ko ba haka ba? 132,000 dinari ɗaya kenan ko? To sai kai times miliyan 1. Shi ne wannan kuɗin. In ba ka lissa ka ga calculator, wani calculator ma ba zai ɗauki wannan lissafin ba. Kaga an ce dinare miliyan 1 ka ɗauka naira miliyan 1 ta koyi kwata, ka ce ai kuɗin ma ba yawa. A'a, fassara dinarin tukuna ka ji, sai ka mashi miliyan 1 tukuna. Ka ji 130,000 sau nawa? So miliyan 1. Miliyan nawa? 133,000. Kaji biliyan nawa kenan? Haka ya kwashe alhazai ya kashe kuma ya kawo mata da abin nan. Shi wannan bakwar mu ɗaya ɗin. Malai cewa lamman ta khabaruhum, lokacin da labarin su wa'annan alhazai ya isa ila Bagadada, zuwa ƙasar Bagadaza, qama nisa'uhum wa ahlihim fi niyaha. Nan da nan matan wa'annan alhazai da aka kashe da iyalan suka kama ta suka kama suna ta kuka irin na mutuwa. Kaga alama cewa akwai me kenan? A zamanin Imamu Ajuri akwai jahiliya ta fara dawowa kenan. Amma ba kan me yasa za a tashi ana yawan ana kukan mutuwa irin na jahiliya? Kun gane? To kaga dole Ibn Ajuri tashi rubuta wannan littafi kenan. Malai cewa kana bi Bagadada yawman mashhudin bi sababi zalika. Sai zama a Bagadada wannan ranar da labarin ya zo garin Bagadada na abin da wannan mutum yayi, Abul Hasan yayi, sai zama kuka da bakin ciki da halin aka shiga ya zama wani rana ce da ake tarihi, historical day ta zama sakamakon wannan lamari din. Malai ce fi gatil basha'a wa shana'a, wajen kaiwa ƙarshe wajen muni da lalacewa. Walam yahujja fi hadhihi sana ahadun min ahli al-iraqi. A wannan shekara kuma sai zama ba wani mutum daga cikin mutanen Iraki da ya sake zuwa aikin haji, li kasratil khawfi nasi min al-qaramida, saboda yawan tsoron da mutane suke da shi game da kar su kicibir da qaramidawa. Ina fatan fahimci wannan abun. To zan ja birki saboda karatun na da yawa. In Allah kai mu an jima sai mu zo mu karasa, za mu tayin da ce qala Ibnu Kathir, kafin sai a dan samu a sawwara wannan abubuwa din, sai mai abin da yasa yau karatun Sahih Bukhari in Allah za mu yi shi a madadin, za mu yi wannan kitabi na shari'a ne a madadin Sahih Bukhari. Kun fahimta ko? Za mu yi shi yau bayan sallar isha, gobe ma bayan sallar isha. Mako mai zuwa ma insha Allah za mu yi Asabar bayan asuba, mu yi shari'a bayan isha, mu samar da aƙalla ƙasar guda shida. Saboda wanda ake sawa a Albani TV sun ƙare, to muna so mu samar da adadin wanda a ci gaba da ɗorawa insha Allah ta'ala, sai karatun ya zama ya tafi normal in Allah yadda. Kuma yadda karatun yake shine wani abu zai iya kamawa mu sa kwanaki da yawa mu ci gaba da wannan karatun saboda a ɗan kwabarin ɗin wasu abubuwa. Sai dai abu baƙin ciki, wasu kuma ba za su samu dama, masu halartar karatun ba su samu wannan damar ba. Ko ba haka ba ne ba? To amma dai za mu iya yi tunda akwai shi a bidiyo, akwai audio, akwai a Telegram, akwai Facebook da sauransu, mutane za su iya bin a wannan insha Allah ta'ala. Allah sa mu dace. Abin da ka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. Allah ka ɗaukaka addini, ka ɗaukaka addinin musulunci ƙasar kafirci. Ya Allah ka ba mu shugabanni na gari masu kishin addinin musulunci, wanda ba matsorata ba, masu tsaya tsaya kasi abin da ya dace. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bainana baina ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.